Polysemy 1, ma'ana darasi na farko. A nan polysemy muna nufin kalma ɗaya ta Turanci wadda take da ma'anoni da yawa, ma'ana tana da ma'anoni fiye da ɗaya ko ma fiye da biyu ko ma fiye da uku. Ga misali na ɗaya, head. Ka ga a nan head yana da ma'anoni guda uku wanda muka kawo. Misali nan sai muka ce, "I hit my head", na doke kaina. Ka ga a nan head yana nufin kai, it is part of the body kenan. Nan a nan head yana nufin part of the body. Then sai a nan aka ce Ali is a head of the company, ma'ana Ali shi ne shugaban kamfani. Ka ga a nan head yana nufin leader of the company. Sai na uku, let us go to the head of it, bara mu tafi ƙarshen abun. Ka ga a nan head yana nufin end of something. So if you look carefully, head has three meaning here. Here head is a part of the body. Here head is a leader of a company. Here head means the end of something. Sai na biyu, bank. Shi kuma a nan bank yana nufin ma'ana, mun kawo ma'anoninsa guda biyu. Misali aka ce, the money is in the bank, kuɗin suna a mene? A banki. Nan kuma sai aka ce he sat on the river bank to bathe, ma'ana ya zauna a gefen ruwa don ya yi wanka. So if we look carefully, here bank is a what? Is a financial institution. Ma'ana nan gun yana nufin wani guri da ake ajiyar kuɗi. But here means side of the river. Amma a nan bank yana nufin wani gefe, ma'ana gefen ruwa. Sai na uku, foot. In muka kalli foot, sai mu ce a nan tana da ma'anoni guda biyu kamar yadda muka kawo. He injured his foot. Ka ga ya ji wa ƙafarsa ciwo. Ka ga he injured his foot, ma'ana ya ji wa ƙafarsa ciwo. We live at the foot of the mountain, ma'ana muna zama a ƙasan ma'ana dutse. So if we look here, number one, foot refer to the part of the body, while here foot refer to the below or below the mountain, ma'ana ƙasan dutse. Sai kuma na huɗu na ƙarshe, ring. Ma'ana ring a nan sai aka ce Aisha wore a diamond ring. Aisha tana sanye, nan wore ma'ana past tense na wear. So a nan aka ce Aisha wore a diamond ring. Nan a nan ana nufin Aisha tana sanye da diamond ring, ma'ana zobe na diamond. Sai kuma a nan aka ce I heard a ring of your phone, ma'ana na ji ƙarar wayarka. So if we look here, ring here means zobe wanda muke sawa a hannunmu. A nan kuma ring yana nufin mene? Ƙara na waya. So wannan shi ne polysemy a Turanci, kalma guda ɗaya wadda take da fassarori daban-daban.